Masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Alhamis 30 ga watan Janairu na shekara ta 2025. Shirin da a cikinsa za mu tabbatar muku da cewa manoman nan na jihar Agadez sun samu isowa dangane da kasuwar baje kolin kayayyakin noma da suke yi kowace shekara a nan birnin Yamai. Ranar jiya ne suka samu isowa, inda suka samu kyakkyawan tarbe daga ministan noma da kiwo, Colonel Muhammad Alhaji Usman, wanda ke tare da gwamnan jihar Yamai, Général de Brigade Assouma Abdou Haruna, da kuma babban magajin garin Yamai, Colonel Suman Abubakar Garanke. Ministan noma da kiwon ya ce hakikan ya je ne ya yi musu kyakkyawan lale marhaban din, sannan kuma ya ƙara musu ƙwarin gwiwa dangane da ƙoƙarin da suke yi na samar da kayayyakin noma daga jihar ta Agadez suna kawowa a nan birnin Yamai domin amfanin sauran jama'a 'yan ƙasa, dangance da ƙoƙarin da suke yi na samar da wadatar abinci a cikin ƙasar nan. Jagoran wannan tsarin ko kuma jagoran wannan kasuwar baje kolin ta manoman na jihar ta Agadez ya ce ya yi farin ciki matuƙa dangane da wannan tarbe da ministan ya yi musu. Yana mai cewa karo na farko kenan a tsawon shekaru 14 da suka yi suna wannan kasuwar baje kolin da aka samu wani ministan noma ya je ya tarbe su, ya yi musu lale marhaban. Hakan ba ƙaramin ci gaba ba ne aka samu, in ji jagoran manoman na jihar ta Agadez. Sannan kuma ya yi amfani da wannan dama inda ya yi wa shugaban kamfanin nan na SOS, Salih Ibrahim Ari, kyakkyawar godiya saboda taimakawa da ya ba da motoci aka ɗauko waɗannan kayayyakin noma daga jihar ta Agadez domin kawo su a nan birnin Yamai. Yana mai cewa hakikan 'yan Nijar na iya ciyar da kansu idan dai har aka duka aka mayar da hankali ga aiki, musamman shi kanshi aikin noman. To duk dai game da harkokin noman, mu sanar da ku cewa gwamnan jihar Yamai, Général de Brigade Assouma Abdou Haruna, a ranar jiya ne ya jagoranci bikin soma sayan ma jama'a, musamman manoma masu ɗan ƙaramin ƙarfi, da takin zamani a cikin farashi mai rahusa. Kowane buhu na takin zamanin za a saida shi a kan kuɗi jika 5 na sefa, kuma gwamnatin ta yi haka ne domin taimaka ma waɗannan manoman masu ɗan ƙaramin ƙarfi, kamar yadda za ku ji daga wannan bawan Allah da ya tabbatar da hakikanin abin da ya faru.
Commune 5 sun samu ton 300 aka samu. 300 nan, exploitant za a doka 1,500 za a ba. Kowa zai samu sac huɗu. Kenan sac guda 5000 zai ba da, ya samu, ya ba da 20 000 ya samu sac huɗu. Donc yanzu aka zo aka yi lancement in gouverneur ya yi lancement. Mu ma'aikata na commune 5 muna goda ma shugabanninmu, Général Tiani da Premier Ministre Lamine Zeine da masu kama musu. Mun gode musu. Tunda dai mu nan cikin 5e arrondissement akwai mutane da yawa da suke aikin gandari da shinkafa. Don shi na muka samu biston da aka kawo na région duka aka ba mu 300, mu ne muka samu yawanci tonnage da aka ba région in Niamey.
Ƙungiyar malaman makaranta masu koyar da wasannin motsa jiki a cikin makarantun boko na ƙasar nan, SYNEPS, ta yi wata sanarwa a ranar yau ɗin nan a nan birnin Yamai, inda ta jaddada goyon bayan ta ga majalisar koli ta CNSP, haka zalika da gwamnati, game da kyawawan ayyukan da suke yi na alheri domin ginin ƙasar nan baki ɗaya. Amma kuma ƙungiyar ta yi amfani da wannan dama domin isar ma gwamnatin ko gabatar ma gwamnatin da wasu koke-kokenta. Ga ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar ta SYNEPS ya yi wa manema labarai.
Wannan ƙungiya tamu ta lura da irin duka ƙoƙarin da gwamnati ke yi, musamman don kawo ɗauki ga al'umma. Idan kuna tune, ragi da aka kawo bisa kan mai da kuma abinci da siminti duka da kuma kiwon lahiya duka, gwamnati ta kawo ragi, sauƙi don ya tabbata ga al'umma gaba ɗaya. Don WASINEPS, wannan ƙungiya tamu, tana jinjina ma gwamnati da wannan ƙoƙari da ta yi, sannan kuma tana musu fatan ci gaba da irin wannan muhimmin aiki da suke yi. Bisa kan abin da ya shahi hulɗa ta ƙasashe da ƙasashe, lalle muna jinjina ma gwamnati da wannan husa'a da suka ɗauka Na ƙirƙiro wannan ƙungiya ta ƙasashe na Sahel wanda ake kira da ita AES. Wannan babban husa'a ce wadda za ta sa ƙasashenmu wato su huta daga ƙangin mallaka, mulkin mallaka. Don bayan wannan Synapse tana jinjina ma gwamnati da wannan husa'a da aka ɗauka ta huta daga ƙungiya ta ƙasashen yawo. Muna kawo ta'aziyyarmu bisa kan jami'an tsaronmu wanda suka rasa rayukansu don tsare ƙasarmu, don tsare lahiyarmu. Muna amfani da wannan dama don mu aika ta'aziyya ga iyalansu da ƙasa gaba ɗaya. Allah ji kansu, Allah sa kwanciya hutawa. Abin da ya shahi kuma tsari namu na ƙungiyoyi bisa kan sandika kenan, idan kuna tune, wato ɗaukar 'yan ma'aikata na dindindin da gwamnati ta yi, idan kuna tune abokananmu masu kulawa, masu karantar da wasannin motsa jiki a Nijar duka gaba ɗaya mutum 14 ne aka ɗauka. Ku diba lakwal nawa ke da kwai a faɗin Nijar, amma mutum huɗu aka ɗauka wanda ko ya mai kaɗai ta tashi ɗauka ta ɗauki abin da ya haka nan. Kenan kun ga wannan abu ne wanda yake cikin babban matsala wadda wannan ƙungiya tamu ta ɗauki alƙawalin za ta sa shi cikin hanyoyi na gwagwarmaya da gwamnati don ganin cewar wannan abu ya sauya. Sannan ita wannan ƙungiya tamu tana kira ga gwamnati cikin makarantun mu inda muke aiwatar da aikinmu, mun ga alamu idan aka ce za a yi kalas to babu wurin da ake ɗauka sai wurin da muke aikin wannan. Shi kuma yau mushen lakwal, mushen APS, in dai hal baya da wurin wato gabatar da wannan aiki nashi, to aikin ya zama ragagge. Daga baya kuma sai a komo a ce a laifi daga gare mu ne. To muna jan hankali ga gwamnati a kiyaye wurin aikinmu kamar yadda aka bar kalasoshi inda aka yi mir guda huɗu, to mu ma kalas ce wannan bai kamata ba a zan taɓa mana kalasoshinmu. Wannan ƙungiya tamu muna ƙara jan hankali wajen gwamnati. Mun ga a kowane fanni na karantarsuwa a kowace shekara ana tsara wato kamar konkur wannan wanda ke sa a samu a ci gaba. Amma abin da ya shahi mushanin APS, mun ga wannan magana an muta wato kamar jihol sakai na kashi, an yadda ta ba a kulawa da ita. To muna jan hankali ga gwamnati yanda waɗancan 'yan uwanmu suke musawa, haka ne mu ma muke musawa. Kenan ya kamata yanda aka kula da su, mu ma kowace shekara a ba 'yan uwanmu dama su yi wannan wato konkur don su samu su ma su ci gaba ta hiyar da aikinsu.
To game da tofa albarkaci da har yanzu wasu magabatan ƙasar nan ke ci gaba da yi dangane da matakin hita daga cikin ƙungiyar CEDEAO da ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso suka ɗauka a shekarar bara. Yau za mu gabatar muku da ra'ayoyin masu daraja Sultan Abubakar Sanda Umaru na Damagaram da kuma mai daraja Muntari Musa Sarkin Murya.
Abin da muke gani bisa kan wannan cikon shekara, haɗuwa ce ta zo daidai da zama. Don jama'a al'umma mutanen ƙasashen nan namu uku, Mali, Burkina, Niger, suna tsimin wannan rana ta zo domin a kowa ya nuna farin cikin shi. A wannan shekarar ɗaya an ga sauyi, sauyin da aka gani na ci gaba ne aka gani. Sai mu ce alhamdulillahi, a ci gaba da wannan ƙoƙari, kuma Allah ya ganar da sauran ƙasashen ma.
Mun gode Allah da ya kama wannan lokacin da muka gani za ana biki na shekara guda da wannan ƙasashe namu uku suka wuta daga cikin sai da yawo. To wannan babban abu ne da jama'a ta yi na'am ko da ta sha wahala bisa wannan ambargo da aka ɗauka wanda bai kamata ba, amma mutanenmu sun yi ƙoƙari suka daure. Kuma ka gani wannan abin da suka yi, an gode ƙwarai, tunda ka gani ko ina mutane sun fito don su kawo goyon baya ga hukuma tamu ta ƙasashen wannan uku don bisa ƙoƙarin da su suka yi don su kuto ƙasarmu daga cikin Wannan wahala da take ciki.
Haka zalika su ma jama'a talakawa daga nasu ɓangare mazauna jihar ta Damagaram sun tofa albarkacin bakinsu dangane da wannan mataki, suna mai cewa.
Da al'umma sun hito da fifi, kuma hitowar da suka yi shine sun gane muhimmancin rana. Muhimmancin rana ta hita daga CEDEAO, sun tuna da baya CEDEAO bata kama musu bisa kan irin wani abu wanda ya kamata a ce ƙasashe sun ci gaba, al'umma sun ribace shi. Kenan wannan abin shine yasa al'umma suka hito da fifi da fifi, suka hito suka kawo goyon baya ga wannan rana, kuma suka yi murna. Kenan wannan rana ce mai muhimmanci gaba ɗai ga hukumominmu, ga al'ummarmu.
Mun fita daga CEDEAO, mun nuna ma 'yan ƙasa da magabatanmu na ƙasa ku dukkanmu gaba ɗaya muna bayan su, duk abin da suka ɗako za mu cuɗa tare, mu ci tare, mu gudu tare, mu tsira tare da mu da su. Kuma mun gwada farin cikin mu fiye da yadda ake tsammani.
An ba da lokaci ko rere wai ko a shahi kanmu mu koma. To ƙasashen nan uku magabatan nan namu sun ce ko kusa ba su yarda ba, ba su ɗauka ba kuma ba za su ɗauka ba. Aikin badala da aka yi, bauta da aka yi zaman yi na da, sun ce sun hwasa, ba sa cikin tahiyar nan, ko ta ware ne ko ta wallare.
Mu karkare shirin har ila yau da waɗannan rahotannin da wakilanmu na jihohin Doso da Tilaberi suka aiko mana dangane da irin yadda aka gudanar da jerin gwano a cikin lumanan ranar shekaran jiya a can Dogon Dutse jihar Dosso da kuma Ayaru Bani Bangu da Walam a jihar Tilaberi.
Kamar yadda aka yi shi a cikin sassa daban-daban na ƙasar tamu ta Nijar da ma ƙasashen da ke cikin wannan ƙungiyar ta AES, lalle al'umma sun hito da fifi a nan yankin na Dogon Dutse, sun yi tahiya da daga tuta ta ƙasashen namu da kuma mika goyon bayan nasu 100% ga magabata na ƙungiyar AES da kuma ƙasashen nasu kenan dangance da wannan fita da sun ka tsara yi daga cikin ita ƙungiyar ta ECOWAS. Cikin haɗuwar da an ka yi magabata na wannan yanki, a sahu na farko akwai mai martaba sarki na Arewa Ahmadu Bozari, ya yi ma al'umma bayani bisa dalilan fitar da kuma bisa goyon bayan da suke mikawa ga Majalisar Ceton Ƙasa.
Ce Allah ya fake muna wannan inci, Allah ya sa ƙasarmu ta ci gaba sosai a cikin wannan lokaci. Abinda zan ƙara gaya muku shine inci wa yana da nauyi, sai mun tashi tsaye. Tashi tsaye, na ji daɗin wata magana da wani yaro ya yi waɗanda suka gabata, ya nuna bai kamata ana a cikin harshen Faransanci, ya nuna bai kamata ana roƙo wajen waɗangan da muke so mu ci amshi gare su. Wannan gaskiya ne, kuma tabba haka ne. Kuma lalle in kuna so su wace gabin ne sun yi komi da suka yi muna, sun yi sun samu yanci. Amma mi ya kamata mu a saura mu kama bisa mi ne za mu kamawa? Ba yiwa da ya inci ana bara, dole sai mun tashi da aiki. Wannan ina magana da ku samari da ku jeunesse, kamar wanda kun ce za a yi komi da ku, amma kusan cewa incinmu zai tabbata ne tare da kun tashi kowane secteur kun shiga, kun yi tsaye, kun yi aiki. Dole ne yanzu mu tsaida noma, mu ci da kanmu, zan ba mu dogaro ga wani. Dole ne ku tashi ku yi karatu, duka aikin da za mu yi da zan ku ne za ku yi, paske in kun sa wasu kun san ba ku da ido wani. Dole ne a tashi tsaye ai son ƙasa, paske ko sun samu mana inci, in mun nuna ba mu son ƙasar mu akwai matsala. Ya kamata kowane mace da namiji, babba da yaro, ya sa son ƙasa cikin rayuwa ce. Son ƙasa kuma shine duk inda kake, ko mi ka kai, ka san don ƙasar ka za ka yi. Bi ma'ana manoman mu su tashi tsaye su tun da kansu, yaran mu masu lakon su tashi su yi ilimi cikin duniya ko wani iri, su kama ma Niger. Shine abin da nake gani zan ƙara faɗa muku tare da kira ga 'yan arewa duka suke nan, musamman ga malumma da kowa da kowa, a tashi tsaye, duk wanda ya yi wata ibada a yi ma ƙasar mu addu'a, Allah ya kawo da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Duka wani mai yi mana zagon ƙasa, na nesa ko na kusa, na ɓoye ko na bayyane, Ubangiji Allah in yana da rabo ka shirya da shi, in bai da rabo Allah ka yi wanda ka kai da shi, kai muna magani shi. Ai muna ƙasar mu addu'a na cewa jami'an tsaro masu shiga da hita komi dare, muna barci ko muna ayyuka, su suna bakin daji, sun bar iyalinsu, sun bar komi nasu, duk inda sun ka shiga Allah ya aza su bisa 'yan ta'adda, Allah ya ba su nasara. Ƙara mana addu'a cewa Niger Allah ya sauko mana arziki mai albarka, Allah ya sako mana wadata. Niger kuma Allah ya sa ƙasa ce kamar wadda za ta haskakawa cikin Afirka.
Lalle wannan fitar da an yi, magajiyar bariki ta musamman da ke nan barikin ta Duci ta yi gagarumin bayani bisa nuna farin ciki da al'umma suke dangance da fita na ƙasar ta Nijar daga cikin ƙungiyar nan ta ECOWAS, wadda sun ka ɗauki matakai da ba su bi ƙa'ida ba, wanda kuma ba a san su ba cikin dukkanin kundi na ayyuka ita wannan ƙungiyar ba dangance da ƙasarmu ta Nijar. Lalle kuma duk da bisa abin da ya shahi ita wannan haɗuwa, sauran magabata, a cikinsu akwai magatakarda na gunduma ta Duti, sun karanta bayanai da sun ka shahi goyon bayan bayanai kuma da sun ka shahi kenan ci gaba wanda ake buƙata ga ƙasar mu, wanda bai kamata ya samu alaka ba da duk wani yanayi na mulkin mallaka ba, ko kuma duk wani yanayi wanda ke da alaka da kangin bauta.
Al'umman gunduma Ayyaru sun hito da fifi domin su gudanar da wannan sallah ta cikon shekara ɗaya, inda ƙasashe guda uku, ƙasar Niger, Mali da kuma Burkina, suka huta harkar sai da yawo dangance da wannan shiguloli daban-daban an yi shi a gunduma Ayaru. Wannan biki an yi shi a gaba ga shugabanni. Akwai prefan departamentin Ayaru, Kaptan Haruna Adamu, kuma da mutane daban-daban. Wallo kuma a gunduma Bani Bangu na wurin ma zamu cewa wannan biki an yi shi inda mutane sun huto da gauga domin su gudanar da wannan sallah, su ba da farin cikin nasu a gaba shugabanni daban-daban. Na wurin ma prefan Bani Bangu, Amadu Hassan Kwambai, shi ma ya jawabi kamar haka domin ya ba da godiyar shi zuwa ga al'umman mutanen Bani Bangu gaba ɗayansu. A gunduma Wallam su ma na wurin ma wannan biki an kamar da shi domin na zamutiya maza da mata, yara da manya sun huto da fifi domin su gudanar da wannan biki. Prefan gunduman Walam, Juberu Muhammadu, ya yi jawabi kamar haka domin a sunan al'umman mutanen gundumar Walam duka gaba ɗayanta. Suna fata Ubangijin Allah ya tabbatar da kwanciyar hankali a cikin wannan babban biki da aka je aka kamar da a gundumar Walam. Sai muka samu ƙarin bayanin ta bakin administrator delege na gundumar Walam.
Muna murna, muna ma Allah subhanahu mai kowa mai komi godiya da ya gwada muna wagga rana kuma ya kawo mu cikin ƙoshin lahiya. AES ta tabbata. AES cikin muke yau, cikin muke gobe. Duk abin da ya kamata mu yi za mu yi, illa masha Allah. Abin da ake ga shibkawa, muna godiya. Shugabanninmu ƙoƙarin da suka yi suka ƙwato mana incin kanmu tun le 26 juillet 2023 zowa yau, muna godiya, muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu su, ya tsare muna su, ya tsare muna ƙasanmu, ya tsare muna 'yan ƙasanmu, ya ƙara muna haɗin kai, ya ba mu ikon sanin ciwon kanmu, mu tashi tsaye mu nemi na kanmu, na wani ba zai muna ba, saboda sai da yawo ta nuna muna. Wannan ba abun baƙin ciki ba ne, abun farin ciki ne, saboda ta karanta mu. Wannan karatun ya nuna cewa AES ta fahimci ba abun nan zama ba ne, ta yi fatali da su. Don haka yau tsaye muke ga ƙahunmu bisa ga incinmu na 'yan ƙasa, mu tashi tsaye mu nemi na kanmu. Wannan shine babban alfahari gare mu. Kuma kwanciyar hankali kamar yadda muka gani nan cikin wagga jiha ta Walam, in ce ma komin Dingazi da Walam, to alhamdulillahi, yau muna iya mu tai duk inda muka buƙata hankalin mu kwance, abin da da ba zai yiwu ba.
A ci gaba da yi ma ƙasar nan addu'a da ake yi a baya-bayan nan, al'umma ƙarƙashin jagorancin magabata na gwamnati na gargajiya na Kirtashi ne suka fito domin yin sabka ta Alƙur'ani mai tsarki game da addu'o'i na roƙon Allah ya ƙara ma Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali. Ga ƙarin bayanin da Isufu Mummuni Diofo, wakilin mai martaba sarkin Kirtashi, ya yi wa abokan aikinmu lokacin da suka je domin kula da abin da ya wakana wajen waɗannan addu'o'i.
Mai girma sarkin Kirtashi tare da magajin gari da malamai muka ɗauki niyya wanga sahiya don mu yi roƙon Allah, mu yi mu karanta Kur'ani saboda tsaron kasa, saboda kowa san context inda muke cikin wanga lokaci. Don muna fata Allah saurare mu, Allah ya sare kasanmu. Amin.
To masu kallon sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen shirin na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku fata alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe, inda Abdulrahman Malam Sidi zai zo muku da wani sabon shirin. Sai an jima.